Ayyukan hajji. Kuma aikin hajji malam zai kasance babuka babuka don jin daɗin isar da saƙo ga mai karatu ko mai sauraro. Abin da ake kira da alhajju, wato masdari ne na kalmar hajja, fi'il madi yahujju, fi'il mudari, masdarin su yanzu hajjan bi fathil ha ko kuma hujjan bi kasriha, dukkan su dai a nasu ɗaya. Idan an ce alhajju ziyara ke wannan a larabci, amma idan an ce alhajju a shari'ance, a yaren shari'ar musulunci ko yaren fuka haku, shi ne qasdun maqsud ila makamin maqsud fi zamanin maqsud fi a'malin maqsuda. Qasdun maqsud ke kantacce ziyara, wato da ta kowane guri da ke nan ko ziyara ta wani wuri kuma ila makamin maqsud, zuwa ga wani wuri maqsudi, fi zamanin maqsud, a wani lokaci da ya tafi da shari'a ta aiki, bi a'malin maqsuda, da yin waɗansu ayyuka kai da su da shari'a ta aiki, kai kaza kan da kaza, kai kaza kan da kaza. Wannan shi ne ake kira ne hajji a yaren fuka hau. To babu na farko sai babu fadlihi wa bayani ma furida alayhi. Shi aikin hajji ɗin nan fa kafin komai rukuni ne daga cikin rukunan aikin hajji. Rukuni ne daga cikin rukunan musulunci biyar. Saboda hadisin Abdullahi dan Umar, ibn al-Islam ala khamsi shahadatu an la ilaha illallah wa anna muhammadar rasulullah sai kenan, wa iqamis salat bi kenan, wa ita'iz zakat ya zama uku kenan, wa hajjil baiti ya zama huɗu kenan, wa sawm Ramadan ya zama biyar kenan. Haka wannan riwaya take, an fara ambatan aikin hajji kafin a ambaci Ramadan. A waɗansu hadisan da za aka fara ambatan Ramadan kafin a ambaci aikin hajji. Shi yasa lokacin da Abdullahi dan Umar ya faɗa wannan hadisin haka, sai wani ne masa kankan da yake a'a Abdullahi dan Umar, kai dai da Ramadan sannan da aikin hajji, ke kai da aikin hajji sannan Ramadan, haka na haddace daga bakin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kun gane ko? Da rukuni ne daga cikin rukunan musulunci guda biyar. Babu fadlihi wa bayani man farru alaihi. Babu ne da yake bayani kan kallon aikin hajji din da kuma bayanin wa aka wajabta wa yi aikin hajji. An Abi Hurairah radiyallahu anhu أن رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم قال: العمرة إلى العمرة كفارة لما بينهما، والحج المبرور ليس له جزاء إلا الجنة. متفق عليه. An karɓo hadisi daga Abu Hurairah, Allah ya kare yarda a gare shi, ya ce manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya ce al-umratu ila al-umrati, aiwatar da umara haɗu da wata umarar, wato kai umara wannan shekarar, wata shekara ka sake yin wata, kafaratun lima bainahuma, kankarewa ne na zunuban da suka faru a tsakanin umarar farko da ta biyu. Wal Hajj al-mabrur, shi ko aikin haji al-mabrur tatacce, wanda babu wani abu na zunubi da ya shiga cikin sa ya garwayi da shi, tataccen aikin haji tun daga niyya har guzuri har ayyukan da ka aiwatar daga farko har ka kare, ba saɓan Allah a ciki, kai biyayya ga Allah, kai biyayya ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Irin wannan aikin hajji da ake ce masa al-hajj al-mabrur. Irin wannan aikin hajji shine manzo Allah ce laysa lahu jazaa'un illa al-janna, ba yadda sakamako sai gidan aljanna. Ba wani tukuici, ba sakamako da za a yi wa mutumin da ya irin wannan aikin hajji sai gidan aljanna. To kaga wannan bayani ne na kalmar aikin hajji, tare da cewa ya kawo umara a farko. To ita umara, makasudi abin da ake nufi da umara shine ita ma tana zuwa da ma'anar umara da ma'anar ziyara kenan. To sai ita umara waɗansu ayyuka ne taƙaitattu waɗanda suka jibinci dawafi da sa'ayi tsakanin Safa da Marwa da aski gaba ɗayan kai ko sosai tare da niyya. Wani shine mai umara. Ayyukan ta kenan dawafi, sa'ayi tsakanin Safa da Marwa, aski kai gaba ɗaya ko sosai tare da kudurin ibada zuwa ga Allah, niyya kenan. Waɗannan su ne umara, ba na abu ba ta da su. Idan mutum ya samu ɗan cikin minti 30 ya gama umara ko minti 40, makwanin sa awa ɗaya. To ita umara tana da matuƙar falala ƙwarai da gaske, duk da cewa babin na yi hajji ne, amma ya kawo hadisin da har ya haɗa da umara. Wannan hadisi ne Bukhari da Muslim kenan. A wata riwaya ta Imam Muslim abin da yake Al'umratu ila al'umrati kaffaratun lima bainahuma sai min az-zunubi wal khataaya, min az-zunubi wal khataaya, kankare ne na abin da ke tsakanin su na abin da ya shafi zunubai da kuma kurakurai. Wato kuma akwai ƙarin bayani ko sharhi ɗoriya akan abin da wannan riwaya ta Bukhari da Muslim ta tabbatar, kuma kowanne na dai hadisi ne ingantacce. An gane ku? To sai dai ita umara ba kamar aikin hajji ba. Aikin hajji ne da mun ce wannan rukuni ne cikin rukunin musulunci, tilas ne ga mutum ya je sosai a rayuwarsa. To amma umara menene matsayinsa? Waɗansu malaman suka ce wajibi ne sai mutum ya je umara, tilas ne a kansa. Waɗansu malaman suka ce a ba wajibi ba ne ba, al'amari ne mustahabbi, wanda ya je na da lada, wanda bai je ba babu zunubi a kansa. Ba kamar aikin hajji ba ne. Aikin hajji idan kana da kuɗi dole ka je, in ka zuwa ka saba ma Allah, ana jin ka bashi. وعن عائشة رضي الله عنها قالت، أن تقول عائشة الله تقال الداء برسلتي، قلت يا رسول الله، ما في يا من الله، على النساء جهاد؟ ثم أقول جهاد da aka yi sa kan mata? Akwai hadisul istifani a ala nisa'i jihadu, sai aka shafe ta. Shin akwai jihadi kan mata? Qala na'am. Wanda Allah ce sai akwai jihadi kan mata. Ala min jihadin la tusala fihi, sai dai irin jihadin da ke kan mata ba zubar da jini a cikin sa, ba ɗaukar makami a cikin sa. Al-hajj wal umra, jihadin su shine aikin haji da kuma aikin umra. An fahimta da kyau? Wato nan ne ya ba da kawo wannan a cikin ayyukan addinin musulunci, jihadi na ɗaya dan su da kuma zuru wasu tamamin islam, zuru wasu tamamin islam, jihadi fi sabilillah kenan. Wato shine aji na ƙarshe daga cikin ayyukan musulunci daga sama. To wannan matsayi da jihadi ke tare da shi, sai manzon Allah ke sanya alaƙanta shi ko kulla alaƙa da matsayinsa da matsayin aikin hajji da umara. Wato nan gurin na nuna mana matsayin aikin hajji ne, sai da har aka kwatanta shi da mai jihadi, ko ma aka riƙa masa suna da suna jihadi. Wannan kuma malamai suka ce wata hujjar fuskar da aka kamanta shi ne tsakanin jihadi da aikin hajji ko umara, kowane ɗaya daga cikin su akwai barin gari. Ba haka ba ne ba? Mahaifi zai bar gari, haka ne jihadi fa shi ma zai bar gari. Sannan kowane ɗaya daga cikin su akwai kashe kuɗi a ciki da kuma wahalar da kai, sai jiki ya motsi, sai aljihu ya jijjiga, shi ma jihadi a ciki. Umara sai ka kai kawo tsakanin Safa da Marwa, ta ayi dawafi na ɗakin Allah, tsayawa a Arfa, wace ce wace ce, Muzdalifa, duk ka kayan motsi ke da kuma kuɗi ka kashe in za ka umara ko aikin hajji. Haka jihadi kuma shi ma sai ka kashe dukiya, kuma sai ka kashe wato ainihin kuɗinka. To wannan ita ce fuska, ai sai ka kashe kuɗinka sai kuma ka yi amfani da jikinka. Wannan shi ne fuskar kamanceceniya tsakanin jihadi da kuma abin da ya shafi aikin hajji ko umara. A cikin wannan hadisi ne sahihi, rawahu Ahmad wa Ibn Majah wal lafz lahu wa isnaduhu sahih wa asluhu fi sahih. Kama hadisi Imam Ahmad bin Hanbal da Imam Ibn Majah duk sun rawaito shi, lafazin na Ibn Majah ne, sanadin hadisin kuma sahihi ne, asalin hadisin yana cikin Bukhari. Malam ya lambar rabbaka ya ce a farko da Bukhari, abin da yake nufi da asalin hadisin yana cikin Bukhari, yana nufin akwai abin da ya kama da shi cikin Bukhari, ba wai lafazin da yake haka ba kuma haka yake cikin Bukhari din. Dan kar ka je ka leka ka ce a to Ibn Hajar ya kuskure, ya ce mu je Bukhari za mu gani abin da yake nufi asalin sa ta fuskar ma'ana. To shi ne malam yake kallon ne nan da bai kace ce a kalmar Bukhari min hadisi ya Aisha ta bint Talha an Aisha ta Ummul mu'minin. Imam Bukhari ya rawaito shi cikin irin hadisan da aka samu daga Aisha bint Talha, ita kuma ta daga Aisha uwar mummune, annaha qalat, ita Aisha din ta ce: ya Rasulullah, fal jihad afdal al-amali? Ke kana ganin jihadi shine mafi cikin aiki? Faral jihad afdal al-amal, ka san dai jihadi yana daga cikin mafi cikin ayyuka kuma da ka faɗa. A falau jihad ke mu mata ba za mu fita jihadi ba? Qala la, sai annabi ce a'a, lakin afdal al-jihadi hajjun mabrur. Ai mafi cikin jihadi shine aikin haji wanda ba abin da yake sanye shi na aikin sako, tataccen aikin haji kenan. To wannan shine riwayar da take cikin Bukhari. Wannan dai abin da ke nuna mana falalar aikin haji. Sannan wani abu daban da za mu iya fahimta da kafin hadisin, jihadi na ɗauki makami a kawai filin yaƙi, wannan ba na mata ba ne ba. Ba a wajen kawa mata ɗaukar makami Don fita yaki na addinin musulunci ba. Duk da a tarihi an fita da mata a waɗansu lokuta na jihadi, amma ba an fita da su ba ne ba don su ɗauki makami su yi aron gama tsakanin su da kafirai. An fita da su ne don saboda tanadar abinci, tanadar ruwan sha, jiyatar marasa lafiya waɗanda za su je wani ko abin nan da sauransu. To wannan ana iya zuwa jihadi da su, amma ba a tilasta musu ba saboda rahama ta addinin musulunci game da kwanace yanayin jikinta bai dace da yanayin jikin namiji ba, ta fuskar juriya, ta fuskar ɗaukar nauyin wahalhalu, ta fuskar ƙarfin jiki, ta fuskar kaza, ta fuskar kaza. Baya da haka a zuci ma ba kamar namiji take ba, tana da kaza ƙwarai da gaske. Yanzu kai namiji idan wuri ya kure maka za ka iya faɗa da mutum biyu in ka ga cewa sai in ka buga da su kafin ka samu ka wuce, sai ka jarraba. Amma idan ka ba mace kaza ta yanka sai ka kaza yanka ba, tana jira sai ka dawo daga ofis ka yanka kaza da za a yi saboda kare zuciya ne ita ba ta iya yanka kaza ba. Ba ga wani ba ko wanda za a iya yanka kaza ta ce da kuma kami da kuskure. Ai ba za su taimake ka da yawa ba. Ko ake dai idan za ka tafi yaki sai ake da tafi da wanda zai taimake ka, wanda ba da soyayyar zuciya ko yawan abokanin adawa sai cije sai abokanin adawa su ji tsoro cewa ko da ko in ka adawa ba ku kaɗai ne ba. Amma ko mun yawan ku ko mun ƙarancin adadin abokanin adawa in akwai ragaye cikin ku wanda an taɓa su kwanta da su ba za a abokin adawa ya sa tsammani da wani. وعن جابر بن عبد الله رضي الله عنهما قال أتى النبي صلى الله عليه وآله وسلم أعرابي فقال يا رسول الله أخبرني عن العمرة أواجبة هي؟ فقال لا، وأن تعتمر خير لك. رواه أحمد والترمذي والراجح وقفه. An karɓo hadisi daga Jabir ɗan Abdullahi, Allah ya kare da gare shi. Yace wani mazaunin karkara ya zo wurin manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam. فقال يا رسول الله، يا من ذا الله أخبرني عن العمرة، ba mu labari game da umara, menene matsayinta? A wajibatu hi, shi ita wajibatu umara din tilas ko mutum yayi? فقال كان النبي لا، ba tilas bace ba, wa an ta'tamara khairu lak, sai dai kai umara din kuma sai ba alheri gare ka sama da kai. Rawahu Ahmad, wannan hadisi Imam Ahmad ya rawaito wa Tirmidhi da Imam Tirmidhi, wa raji wa daidai zance mafi inganci wannan hadisi ne mawqufi. Ya ake nufi da mawqufi? Abinda sahabi ne ya faɗa bai kai da Annabi sallallahu alaihi wa sallam ba. Ijtihadin Jabir dan Abdullahi ne, shi ma kuma sanadin zuwa gare shi akwai ta cewa a ciki. Sai sa malam ya lamba ta ya ce ai ala Jabir, ina nufin wannan hadisi ta kai sai ne kan Jabir, ba Annabi ne faɗe shi ba. Li'annahu huwa alladhi sa'alahu al-arabi fa ajabahu. Dan shi Jabir shine wannan balarabin kawai ya tambaye shi, sai ya ba shi amsa da wannan bayani. Wa fi isnadihi al-Hajjaj bin Arta'a, duk da haka cikin sanadin zuwa Jabir din a cikin marwaita hadisin akwai al-Hajjaj ibn Arta'a wanda yake da'ifi ne, da haka wannan hadisi ne da'ifi. Da a ce hadisin ya inganta sai ya zanto nassi ne cewa umara ba wajibi ba ce mustahabi ce, to amma bai inganta ba. Shi yasa sai wancan sabanin na malamai ya ci gaba da zartewa wajen ce wajibi ce ko ba wajibi ba ce. Waɗansu su ce wajibi ce, waɗansu su ce mustahabi ce ba wajibi ba ce ba. Sai ya suna Malik ibn Anas kenan. An gane ko? Wa akhrajahu Ibn Adi min wajh akhar da'if. Ibn Adi ya rawaito wannan hadisi ta wata fuskar daban. Ibn Adi wani malamin hadisi yana da cikin littafi mai suna Al-Kamil fi Du'afa. Ya rawaito cikin littafin Al-Kamil ɗinsa min wajh akhar ta wata fuska daban da'ifin, kuma shi ma duk da haka dai da'ifi din ne. Malam ya lamba a kafa yake da anna fi isnadihi Aba Isma wa huwa da'if, domin a cikin isnadin sa akwai Abu Isma wanda shi kuma da'if ne. Wa qala ibn Hazm innahu kazzab ko kadhib, wato hadisin gaba ɗaya ƙarya ne wanda in dai ya tabbata dai kamar ta Abu Isma ne, ya Abu Isma ko ya kun tabbatar makarici ne, hadisin ya fi ƙarfin ka ce da'ifi, sai dai ku ce kawai mawdu qaulan wahida. In dan sai wancan Abu Isma din ne zai tare wajen malami. An gane ko? Da haka yake ne yake kuma yake an Jabir radiyallahu anhu marfu'an al-hajj wal umratu fariidatan. Kaga da wannan ya inganta shine hujjar masu cewa umra wajibi. Dan da ta hadisin ya ce al-hajj wal umratu fariidatan, hajj da umra dukkan su wajibai ne. To wannan hadisi ne da yake game da muka faɗa. وعن انس رضي الله عنه قال قيل يا رسول الله ما السبيل؟ قال الزاد والراحلة. رواه الدارقطني وصححه الحاكم والراجح إرساله.
Ubangiji ta ala da ya tilasta aikin hajji bai ce da kan kowa da kowa ba, sai ga man istata'a ilayhi sabila. Walillahi ala an-nasi hajjul bayt man istata'a ilayhi sabila wa man kafara fa inna Allaha ghaniyyun 'anil alamin. To wannan hadisi da aka ce man istata'a ilayhi sabila, wanda ya sami tafarkin zuwa aikin haji, ana zai ce an ce da manzon Allah masabi menene tafarkin da Allah ke nufi cikin Qur'ani da yake man istata'a ilayhi sabila? Qala sai annabi ce azadu war rahila. Abin da ake nufi da tafarki shine azadu, guzuri wanda zai wadace ka har ka je ka dawo ba tare da kai bara ba, war rahila tare kuma da rahila shine dabbar da za ka hau ka je idan ba za ka iya tafiya a ƙasa ba, ko nisan ta fi ƙarfin tafiya a ƙasa. In kana da guzuri kana da dabbar tafiya, ko kana da guzuri kana da tiket ɗin jirgi ka so kujera, to wannan sai ka tafi aikin haji. Rawahu ad-Daraqutni wa sahahahu al-Hakim. Imam ad-Daraqutni ya rawaito, Hakim ya ce sahihi ne. Malaki warrajihu irsaluhu. Mafi rinjayen magana wannan hadisi ne mursal. Hadisi mursal ko yana cikin hadisai da isai. Wato akwai ganin cewa cikin lamarin Ibn Hajar al-Asqalani, idan ya za ku sai kawo hadisi, yana sane ya san wannan hadisi sahihi ne, wannan da'ifi ne. Saboda me? Yana magana ne da waɗanda suka fara yin ido cikin harkar ilimi. Ya san galibin waɗanda sun karanta waɗansu littattafai na fiqh, sun karanta wannan hukunce-hukuncen, sai dai masu littattafan duk hukuncin da suke faɗa ba sa cewa saboda hadisi kaza da ke cikin Bukhari ko hadisi kaza da ke cikin kaza ko kaza da ke cikin kaza. To da ka zo ka karanta wannan a mataki na biyu, bayan ka karanta abin da ake kira al-fiqh al-mujarrad, fiqh da baya ambaton dalili, sai ka zo kuma kana karanta wannan, sai ka ji wancan magana da suka taɓa jin an ce hukuncin da kaza a ce da hadisin da aka dogara da shi. To me ya matsayin wannan hadisi? Da iji ne, wata magana ta zama da isiya. Sahihi ne, wata magana ta zama sahihiya. A taƙaice ke maka dan harkar ilimi yake magana da shi. An gane ko? A taƙaice ke faruwa wanda ba sai ya haɗu da ke cewa da wani da wani su suka ce kaza, magana su ba ingantacciya ba ce ba. Sai dai in ka ga hadisin za ka taɓa jin ai na taɓa karanta wani hukunci, duk da hadisin ban gan shi ba sai yau. To ya yi na hukuncin da na karanta yanzu ga hadisin sa, to wannan hadisin sahihi ne ko da'ifi ne? Idan ya zama hadisi ne da'ifi, kaga da hukuncin da na karanta ɗin nan a sai ya zama kenan da'ifiyar magana. In ya zama hadisi sahihi ne, kaga na samu ismu inani kenan. Da kawai an ce ne in yi kaza, amma ban san wace yanzu da kuma samu tabbar manzon Allah ya ce. To wannan ita ce albarkar da ke tattare cikin karanta hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wa akhrajahu at-Tirmidhi min hadith Ibn Umar wa fi isnadihi da'f. Duk da haka Imam Tirmidhi ya kuma rawaito wannan hadisi daga hadisin Abdullah dan Umar a maimakon Anas dan Malik, shi ma dai wa fi isnadihi da'f. Ibn Hajar ko da yana son ko da wani bai kawo ba wancan, ya ce to ya hadisin Anas ne da isi, amma na Abdullah da Umar shi ba da isi ba ne ba, shi ma sai fara kawo shi ma fi isnadihi da'f. A sanadin sa dai shi ma da akwai cewa wato hadisi ne da wanda yake da isi. To tunda hadisi ne da isi, menene sabil din da ake nufi a kan gurin? Walillahi ala nasi hajjul baiti man istata'a ilayhi sabila. Menene sabil din da ake nufi a kan gurin? To shi yasa sai malamai suka yi kaiwa da komowa cikin tantance sabil. Galibi su waɗansu sai akan azabi wa zahira, saboda hadisin nan da yake azabi wa zahira. Ita kuma da tabbata ne yana gaba. To amma ga hadisi ya zama da yi. To shi malamai da hakikun suke cewa idan ka duba ka duba ka duba, za ka sa kai ƙarƙashin Qur'ani da wadansu hadisan daban, duk da su fito sun fayyace ba, za su nuna maka Allah ya ce istita'a, ya ce istita'a ko zan da rahila ba shi ne kadai istita'a ba. Yau idan kana da guzuri na tafiya, kana da abin hawan da za ka hau, ba ka da lafiya, ba ga wani ba. Yau ya kana da guzuri na tafiya, kana da abin hawan da za ka hau, ba jirgi, to amma kuma ana rikici a hanya, ana ruwan da mai kuma kamar shekarar da aka yi yaƙin Iraki din da Milan da waɗansu da dawo ba su yaƙin hajji ba, saboda kar jirgin ke ta ya je a harbo shi. Haka akwai wani lokaci da aka riƙa samun matsaloli biyu ta kudancin Sudan saboda rikicin yan tawaye da gwamnatin Sudan. Ba haka wani ba, da waɗansu matsaloli na kamar waɗannan. A ce samun guzuri da kuma samun abin hawa ba shi kaɗai ba ne istita'a, dole sai kuma in akwai lafiyar jiki, sannan kuma da ne da amintuwar hanya, hanya ta zanto amintatta, to wannan an samu istita'a cikakkiya ke. Kuma akwai lokacin da zai zanto babu guzurin da za ka yi din. An gane ku? Ba ka da abin hawa, duk da haka kuma yake na biya waje ba kanka. Wannan ga waɗanda suke kusa da Makka ko in cikin garin Makka.
Na cikin garin Makka wani guzuri zai nemi kuma? Kuma ɗan cikin garin Makka kuma sai ya ce shi ma ba da kuɗin cikin na jirgi kenan. Ka ga shi ba da guzuri, ba da abin hawa, sannan kuma da aka yi zama wajibi. A ce da aikin da wannan hadisi ya inganta da waɗancan su kuma za su menene istifa hadisi kenan. Ina fatan kun fahimta da kyau. To don saboda haka dai wannan istifa shi ne sai an game ta haka gaba ɗaya. Sannan ta iya yiwuwa kana da kuɗin tiket na tafiya amma ba ka da guzuri, to za ka tafi ba ka tafiya. Waɗansu malamai suka ce in kai ƙwararre ne wajen wata sana'a da kasan tana ci a can, sai ka tafi. Da ka je ka rinka yin wannan sana'a tana aikin haji. Allah ya ce ba laifi a cikin aikin haji an tattabu fadlan min rabbikum fa idza afattum min arafatin fadhkuru Allah inda al-mash'ar al-haram wa dhkuru kama hadakum wa in kuntum min qabl. Babu laifi ku ne falalar ubangijin ku a cikin aikin haji. Kana zuwa ga alhazai waɗanda suke zuwa ɗin nan ya fara canza iyalansa, me ne abin da suke buƙata, suna da bukatan kaza kaza kaza, zai so sai ka zo da yawa sai ka sa ƙofar alhazai ana saya, ko kuma kana samun wani abu. Wani kuma daga zuwa sai ka tafi mai aski ne da an yi umara kowa sai ya aski ko sai noma ake yi, kaga sai ka ta aski za mu mutane ka samu kuɗi. Wani kaza ne, wani kaza ne, da haka sai dan kuma malamai suka ce in dai kana da tabbas inda wata sana'a da ka iya kuma tana garawa a kan, to kai dai samu kuɗin tikar a nan gurin ka tafi don kai san gurin a wani. To amma akwai shiga mukatara ko ko shiga mukatara. Ala kulli hali sai ku sa a daina fuhumin ta sananne ne a cikin. وعن ابن عباس ان النبي صلى الله عليه واله وسلم domin da ce wannan zai wadatar mutanen Yaman da suka zo, annabi ce ina guzuri ko suka ce mun dogara da Allah, ya ce a ƙarya ne, guzuri ku ko daga gida shine wa tazawwadu aya ta sauka fa inna khayra zadi taqwa wa taqul ya ulul albab. Aka ce ku riko guzuri in ya kare ne to wannan sai wani dogaro a hanya kuma ku wani abu, amma ka bar guzuri a gida ba magana. Wa ibn Abbas anna an-nabiy sallallahu alaihi wa alihi wa sallam لقي ركبا بالروحاء فقال من القوم؟ فقالوا من أنت؟ فقال رسول الله. فرفعت إليه امرأة صبية فقالت ألهذا حج؟ قال نعم ولك أجر. رواه مسلم. An karbo hadisi daga Abdullahi dan Abbas. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam lafiya rakban ya haɗu da wasu karanka. Abin da ke nufi da arrakbu jam'i ne na rakib. Rakib shine dukkan mahayin dabba. To galibi matafiya na da tun da tafiya ce ta kasa, mulamulai masu yawan gaske kilomita wajen 500 ko za ka kan doki. To mutum baya tafiya shi kaɗai saboda hatsarin hanya, saboda ɓata, saboda jin tsoron rashin lafiya, saboda jin tsoron fashi. Sai an yi ne sai an yi rangan ku ga wannan zaki, wannan zaki, wannan zaki, sai ku sa rana ɗaya sai ku tafi. Sai a samu dogon tafiya. To wannan shine ake kira arrakbu mahaya, wanda a Hausa ake ce musu karauka. Lafiya rakban bin rauha, magana sallallahu alaihi da waɗansu mahaya dabbobi a wurin da ake kira ar-rauha. A lamba ta biyar da kasa yake mahallin qurbal Madina, wani wuri ne kusa da Madina. Kusan dai ba mai yawa ba ke da dan Allah akalli zai kai kilomita 85 tsakanin wurin da Madina. Ya gani da su akan hanyar Makka zuwa Madina kenan. Fa qala man alqawm, yana ci da ina cin gaba sai ce su wane ne waɗannan? Fa qalu man anta, suka ce kai wani ne kai. Ya kuma da larabawan kuma suna da suna ɗan zafi zafi cikin al'amuran su. In dai ba ku yi bayani mana, in kun yi bayani kan ku goma ce. Fa qala rasulullah, manzo Allah bai ce sai kun faɗa mun, sai ce ne kan manzo Allah ne. Yana faɗin wannan maganar kafin wani abu, fa rafa'at ilayhi imra'atun sabiyya, sai wata mace ta ɗago yaro zuwa ga wajen manzo Allah, yaro ne ƙarami, ta ɗago ta haka a hannu take miƙa manzo Allah. Fa qalat, tace ali hadha hajjun, shin wannan yana da aikin haji? Me take nufi? Ba wai yana nufin ya wajaba kansa ba. Shin wannan idan yayi aikin haji, aikin hajjin ya inganta ko bai inganta ba? Qala na'am, manzo Allah ce i, idan yayi aikin haji yayi, walaki ajrun, ko kuma kina da lada. Rawahu Muslim, Imam Muslim ya rawaito shi. Abin da wannan hadisi ke nuna wani, idan kana da hali, kana da yara kanana wanda ba su kai baligai ya halatta ka je aikin haji da su. Ya zan kai ta musu ibada kenan tun kafin ta zo mai wajibi a kai. Wannan babu laifi. To wajen suna malamai sun ce sai yaro ya zama mumayyizi. Sun tamyiz galibin wanda malamai ke faɗa shekara 6, shekara 7.
Amma dai tamyizi a yaron da ya samu tamyizi kafin ya kai shekara 7. Yanzu tamyizi yaron da yake da hankali ya fara yin wayo, ta yadda da za ka tsaye da shi ka ce zo mu yi sallah, ya san azhar raka guda yake, babu yanzu za a yi bayan kun fara ya tafi wasa har sai an kare. To kaga da hankali kenan. Saboda wani yaron da yake da dolanci zai tafi yi wasan sa ya gama sannan kuma ya dawo a ci gaba a karasa. Kaga wannan da yake sun tamyizi yake. To sun tamyizi kenan ala kalli shekara 5, 6, 7. Yaron da yake haka ya suka ce dole sai kai sun tamyizi sannan ka je aikin hajji. To in za ka tafi aikin hajji da shi, kai ne za ka ɗinka masa ihrami, ka nuna masa yadda ake, kuma ka abin nan ka fara masa labbaik Allahumma, ka faɗi irin nau'in aikin hajjin da zai yi. Tunda kuna tafiya ko ne zai yi sai ya gani a wurinka. To idan yi wannan aikin hajjin, aikin hajjin sa yayi, kai kuma da kake shi, kai kuma kana da lada. Ba wai ladan aikin hajjin za a ɗauka a baka ba kai, a ladan aikin hajjin yana nan za a je wa yaro kayansa, kai kana da ladan kayan ka awon ya aljobi wa takawa. To ka dawo da aljobi wa takawa kenan. Kai kana da lada kayan aiki na alkhairi, amma ba wai ladan aikin hajjin za a ɗauka a baka ba, kai nuni zuwa ga aikin alkhairi. Tarbiyya ce, duk wanda yi tarbiyya ta gurba yana da lada ba. Alaikum salam.
In yaro ya yi wannan aikin hajjin ya sun kuma masa wajibi.
Hadisi zai zo nan gaba ya haƙuri. Hadisi zai zo nan gaba cewa ya sun kuɗi masa wajibi ko ya sun kuɗi masa ba. Amma dai ga abin da muke so mu tabbatar, idan an je da yaro aikin haji, mace ko namiji, yayi ko bai ba, yayi. Shi ne kawai abin da hadisi ke so ya tabbatar mana. وعنه رضي الله عنه قال: كان الفضل بن عباس رضي الله عنهما رديف رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم، فجاءت امرأة من خثعم فجعل الفضل ينظر إليها وتنظر إليه، وجعل النبي صلى الله عليه وآله وسلم يصرف وجه الفضل إلى الشق الآخر، فقالت: يا رسول الله، إن فريضة الله على عباده في الحج أدركت أبي شيخا كبيرا لا يثبت على الراحلة، أفأحج عنه؟ قال: نعم، وذلك في حجة الوداع، متفق عليه واللفظ للبخاري. وعنه shi ma na hadisi kamar yadda ya wuce ne, an karɓo daga shi Abdullahi dan Abbas, Allah ta gare da gare shi, kana ya ce kana al-Fadl ibn Abbas, akwai Fadl ibn Abbas, wato dan uwansa kenan. Da Abdullahi dan Abbas da Fadl ibn Abbas dukkan su ya ne na Abbas ibn Abdul Muttalib, babban annabi kenan. Kana Fadl ibn Abbas, shi Fadl ibn Abbas ya kasance radiyallahu anhu ma Allah ta kare da gare shi ma hukunta radifa Rasulullah, ya kasance a bayan annabi suna haye tare kan dabba. Radif wanda yake tare da kan dabba a baya shine radif. Ya kasance na tare da annabi. To kuma wannan falala su malaman hadisi ya sun kididdige adadin mutanen da suka samu wannan damar su hau dabba tare da annabi, annabi na gaba su suna kufuri da jikin suna taɓa jikin annabi, wannan ai ba ƙaramin matsayi ba ne. Har kididdige su kai mutane na ne masu wannan falalar. Saboda haka ya kasance tare da annabi. Fa ja'a imra'atun, sai wata mace ta zo min Khas'am, daga kabilar Banu Khas'am, wata kabila ce daga Yaman. Fa ja'a al-fadl yanzuru ilayha wa tanzuru ilayhi, sai kawai fadl ne kallon ta, ita ma tana kallon, yana kallon ta tana kallon. Wa ja'a annabi sallallahu alaihi wasallam yasrifu wajha al-fadl, sai ko annabi yake kautar da fuskar Fadl bin Abbas ila shikk al-akhar, zuwa ga ɗaya ɓangaren. Ya zuwa mutum da sai annabi ya kautar da shi, ya sake zuwa nan annabi sake kautar da shi. Fa qala, sai ta ce: ya rasulullah, inna faridat Allah ala ibadihi fil Hajj adrakat abi shaykhan kabira. Tace: ya annabi Allah, wajibin aikin hajji da Allah ya ɗora kan bayinsa ga shi ya riski ubana daidai lokacin da wajibin ya zo, mahaifina kuma ya riga ya manyanta, la yasbutu ala rahila, ba zai iya zama a gaban bayan dabba bai zo ya aikin hajji. Wato kenan wajen sun da yi ba sai bayan babanta ya tsufa, yanzu da shi na so ya zo, yana da guzurin da zai zo, amma matsalar shi yana da zangar ma da zai hau, kun karin ma bayani kenan ko. Amma me yake faruwa? Ya kai tsufan da ba zai iya zama akan bayan dabba ba. Ya za a kenan? A fa hujju anhu, zai iya yin aikin hajjin nan a madadinsa? Qala, sai manzo Allah ce: na'am, za ki iya yi. Wa zalika fi hajjatul wada. Abdullahi dan Abbas ya hakan ya faru ne a hajjatul wada, aikin hajjin ban kwana da annabi.
Wannan aikin hajji an kama suna hijjatul wada. Kar ka ɗauka annabi ya taɓa yin wani aikin hajji kafin ka wannan ne na ƙarshe. Wannan shine aikin hajji na farko, shine na ƙarshe. Amma me yasa aka sa masa hijjatul wada? Saboda a wannan aikin hajji ne annabi ya riƙa jin alamun da ya shekara mai zuwa ba zai zo ba. Da haka ke ta ban kwana da larabawan ƙauye da ba su haɗuwa da shi sai bayan tsawon lokaci. Biyu ta ban kwana da shi sai ka ake kiransa hijjatul wada. An gane ku? Muttafaqun alai. Wannan hadisi Imam Bukhari da Imam Muslim suka rawaito. Wallahu lil Bukhari, lafazin da ke cikin nan na Imam Bukhari ne. Yanzu abin da za mu fahimta dangane da alaƙa da yake mafi cikin wannan babu, idan mutum ya munyanta bai je aikin hajji ba, ga shi kuma ya manyanta, ga kuɗi ga komai, amma ba zai iya hawa dabba je ba, zai iya hawa jirgi je ba, me zai yi? Sai wani ya aikin hajji na amma da ya halatta. To da ka'ida shi ne dukkan wanda zai aikin hajji a madadin wani ya zama ciwon wurin toki ya taɓa yi da. Ban gane ko? In bai taɓa yi da ba yanzu ya aikin hajji kan da yawa kenan. Dole sai in ya taɓa yi to sai ya je wa mahaifinsa, sai ya je wa mahaifiyarsa. Kun gane da kyau? Ko ma shi ba alaƙa ta haifayya tsakanin su, ya ga zai yi karamci, ya ce da kuma da su kai an da ta aikin hajji, kuma yanzu kai da su ka samu kuɗi amma ba za ka iya zuwa amma kana da kuɗin da za ka biya jirgi ka je, ni zan je in yi maka abin da kawai muke so ka biya kuɗin jirgin in tafi a haka, ko guzuri ma na yafe maka. Idan je maka ya halatta. Ko ya ce zan ka biya kuɗin jirgi ka biya ni kuɗin guzuri kuma in je in yi maka, yayi. Ko ya ce bayan ka biya kuɗin jirgi da kuɗin guzuri kuma sai ka sallame ni, ba zan yi kyauta ba, ya halatta. Ba zan yi maka kyauta ba ne sai mu yi tsada nawa za ka biya, 20,000, 30,000, 50,000, a yi ta 1,000, 2,000, yadda ya gani sai su yi tsada, sai a tabbatar masa da kuɗin sai zo ya wannan mutum inda ya taɓa yi. An gane ko? To sai dai wanda zai je kaga da zai ɗauki aikin hajji mutum biyu ba lokaci guda ya je mutu, guda ɗaya zai ɗauka. To amma idan mahaifa sun riga sun rasu fa, mahaifanka ba su da halin yin aikin hajji har suka rasu, to daga baya ba za ka je ka yi musu aikin hajji ba. Hadisin da ya nuna ana yawa mahaifa aikin hajji hadisi ne mara asali, hadisi ne ba'i. Imamu Daraqutni ya rawaito shi, wanda yake nuna ana musu ko bayan sun mutu ba, hadisi ne ba'i. In suna da rai ko kai musu, suna da rai sun gajiya ba za su iya ba sai ka je kai musu. Amma bayan mutuwar su sai ka samu kuɗi sai ka tuna ai babana da kuɗin aikin hajji ba, da haka yanzu ba zan sa kuɗin je in yi masa, bai yi ba. Ba su ya sarka ba a saka ba. Ina ganin mun gani da kyau. Wa anhu radiyallahu anhu أن امرأة من جهينة جاءت إلى النبي صلى الله عليه وآله وسلم فقالت: إن أمي نذرت أن تحج فلم تحج حتى ماتت، أفأحج عنها؟ قال: نعم، حجي عنها. أرأيت لو كان على أمك دين أكنت قاضيته؟ اقض الله فالله أحق بالوفاء. رواه البخاري. حديث شمال عبد الله بن عباس الله تعالى ذلك ya ce anna zata min Juhaina, wata mace cikin kabila ta Bani Juhaina, ja'at ila Nabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, ta zo wurin Annabi da mutum Allah tabbata gare shi, fa qala tace: inna ummi nazarat an tahujja, mahaifiyata ta yi bakance cewa za ta yi aikin hajji. Kamar da muka faɗa, bakance shi ne lizantawa kai wata ibada wadda take ba wajibi a kanka ba. Yanzu misali, idan mutum ya riga ya fi aikin hajji na farilla, to kai kaga ya sauke wajibi kai, duk aikin hajji da zai koma ya zama mai mustahabi. To kaga wannan mustahabin sai yanzu ka zo ka ci bashi tsakaninka da Ubangiji, kace na yi alkawari da kaina da Ubangiji sai na sake komawa aikin hajji. Kaga wannan ya zama bakance kenan, irin wannan ya zama tilas da suka ci. To idan mutum ya mutu ba tare da ya cika wannan bakancan ba, an gane ko? To akwai bashi kenan a kansa, don ya a masa ko da bayan mutuwarsa. Shi ne sai yake da Annabi nazarin an ta hujja, mahaifiyarta ta yi bakance za ta yi aikin hajji, falam ta hujja hatta mata, ko ba ta je ba har ta mutu. Afa hujja anha, sai zan yi aikin hajji madad a madadinta? قال نعم. كما قال الله في إيه ذات بك حجي عنها، ذيك aikin hajji a madadinta.
Ara'aytu law kana ala ummi sudaymin akuntu qadiyata? Shin kina ganin da a ce akwai bashin kuɗi akan mahaifiyarki, za ki biya masu bashin nan kuɗin su? A gabi za su ce eh, zan biya. Sai mu ce ku biya, to sai ku biya Allah ba su. Allah ya haka bil wafa, Allah shi ya fi cancanta a biya. A wata riwaya fa dai Allah ya haka mu ba bashin Allah shi ya fi cancanta a biya. In gane ko? Duk ba cancan da mutum ya kansa wanda ya shafi kuɗi, in ya mutu bai yi ba sai an yi. Idan mutum haka ya bakanci na azumi, in ya mutu bai yi ba sai an biya masa. In na kuɗi ne sai kuma an biya masa, sai an yi wannan abin da ya gaye bakanci. Kada mun ta ba ka yin bakanci sai da abin da ma sai shari'antacce ne a ibada. Yanzu alal misali azumi shari'antacce ne, akwai na farilla akwai na wajibi, shari'antacce ne. To sai kai azumi kai bakanci din kuma tsarin bakancan ba tare da ya saba wa sunna ba. Misali kai bakancan azumi 3 a wata mai zuwa, azumi 7 a wata mai zuwa, azumin ƙarshen wata misali. Kai bakancan sa kafin kai bakancan da ne matsayin sa misali, yanda kai bakance ya zama wajibi ke. Amma idan mutum ya bakancan abin da babu shi a shari'a, to ba wajibi ne suka wannan bakancan. Sai dai wasu malamai suka ce to a nan sai ya kafara ta rantsuwa. Lokacin nan bakancansa ya canji zuwa ga ne, zuwa ga rantsuwa. Tamkar rantsuwa ce irin wanda ya yi wanda bai cika ta ba, hukunci shi ne sai kafara rantsuwa a madadin wannan bakancan. Ina fatan kun fahimta da kyau. Idan kuma ya saka da tsakanin abu da shari'a ta ce da wanda shari'a ba ta ce ba, to ba dole ba ne ya cika wanda shari'a ba ta ce ba sai wanda shari'a ta ce. Kamar wanda mutum ya zo ya ɗauki azumi ya tsaya a rana, sai aka za ka faɗa manzo Allah ga wani sun a rana, sai manzo Allah sai ku tambaye shi me yake faruwa, ya ce na yi bakance ne tsakanina da Ubangiji, zan yi azumi in tsaya a rana ba zan shiga inuwa ba, kuma a tsaye ba zan zauna ba. Sai manzo Allah ya ce ku ci ya shiga inuwa ya zauna amma ya cika azumin sa. Sallallahu alaihi wasallam. Ya shiga inuwa ta fi nan zaman rana, aha, ya zauna kuma kai shi zai tsaya tsaye, amma kuma yi ne ya cika azumin sa. Ababe guda uku ya haɗa lokaci guda: azumi, tsayuwa, rashin shiga inuwa. Sai manzo Allah ya shiga inuwa ya zauna amma ya cika azumin. Sallallahu alaihi wasallam. Kun gane da kyau? Ba ku babin ba ka kirke dan kar ku je mu koma duk na faɗa da an fayyace mana ba ne ko ƙara mana fa'ida kan abin da ya shafi ba kai. Manzo Allah ce hujji anha ara'aytu law kana ala ummi sudaymi akuntu qadiyatahu uqd Allah wallahu haqqu bil wafa. Wannan hadisi rawahu al-Bukhari, Imam al-Bukhari rawahu hadisi ya gaba anhu radiyallahu anhu, an karbo daga Abdullahi ibn Abbas sai kuma Allah ya kare ta a gare shi. قال قال رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم، ya ce manzo Allah ya mutu tabbata gare shi ya ce ayyuma sabiyyin hajja thumma balagha al-hinsa fa alayhi an yahujja hajjatan ukhra ko hujjatan ukhra, wa ayyuma 'abdin hajja thumma u'tika fa alayhi an yahujja hujjatan ukhra. Rawahu Ibn Abi Shayba wal Bayhaqi wa rijaluhu thiqatun illa annahu ikhtalafa fi raf'ihi wal maqsud annahu mawquf. Wannan hadisi an kai daga Abdullahi dan Abbas yake cewa manzon sallallahu alaihi ya ce ayyuma sabiyin hajja, dukkan wani yaro ƙarami da yayi aikin haji, sun magana da mutunta daga baya sai zo ya isa mafarki, fa alaihi an yahujja hijjatan ukhra, ya zama tilas ya sake yin aikin haji karo na biyu. Aikin hajjin da yayi lokacin da yake yaro ƙarami bai sauke masa farlan aikin haji ba, dan mustahabi ne lokacin. Bayan ya girma kuma in ya samu kuɗi dole sai ya ne sai ya aikin haji na farilla, tambayar da kuke so kai ba tukuna. Wa ayyuma abdin hajja, dukkan wani bawa da ya je aikin haji sun ma'urika, sannan daga baya sai aka ɗanta shi ya zama ɗa, fa alaihi an yahujja hijjatan ukhra, ya zama tilas ya sake yin aikin haji yanzu bayan ya samu yanci. Saboda aikin hajjin da ya samu ba wajibi ba ne a kansa, mustahabi ne. Yanzu bayan ya samu yanci ya zama da tilas ya sake aikin haji. Kuma da ke rawa Ibn Abi Shayba, Ibn Abi Shayba ya rawaito wannan hadisi wa Bayhaqi da Imam al-Bayhaqi wa rijaluhu thiqat, marwayata hadisin duka su amintattu ne wanda ake karɓar riwayar su, illa annahu ikhtalafa fi rafihi, sai dai an yi saɓani shin hadisi ne marfu'i zuwa ga annabi ko ba marfu'i ba ne, mawqufi ne, sahabi ne ya faɗa. Sai malam ya ce wal mahfuzu annahu mawqufun, abin da dai hafizai suka hakiyaye suka haddace wannan hadisi mawqufi ne, Daga Abdullahi dan Abbas ne, bai kai zuwa ga manzon Allah ba. Haka ya faɗa shi Ibn Hajar kenan. To a kasa sai shi Hamid al-Fiqi ke cewa qala Ibn Khuzaimah, Ibn Khuzaimah ya ce as-sahih annahu mawquf. Wannan hadisi dai sahihi ne, magana dai mawqufi, sahabi ne ya faɗa. Wal hadisi kalamun kathirun fi rafihi wa waqfi. Hadisin dai akwai cewa da yawa cikin sa dangane da kasancewar sa marfu'i ko mawqufi. Wa zakara Ahmad fi riwayat ibn Abdullah an Muhammad ibn Ka'b al-Qurazi an النبي صلى الله عليه وسلم. Imam Ahmad ya faɗa ta hanyar riwayar ɗansa Abdullahi daga Muhammad ibn Ka'ab al-Qurazi daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce: ayyuma sabiyyin hajja bihi ahlu famata ajza'at anhu, fa in adraka fa alayhi al-hajj, wa ayyuma rajulin mamluk hajja bihi ahlu famata ajza'at anhu, fa in usika fa alayhi al-hajj. Shi wannan ga riwayar da yake dukkan yaron da iyalinsa suka je aikin gidansu suka je aikin hajji da shi ya aikin haji, sai ya mutu kafin balaga, aikin hajjin nan nashi ya wadatar masa, ya ishe shi. Fa in adraka, in ko yake da balaga, fa alaihi hajji, ya zama tilas ya nuna ta aikin hajji kenan. Wa ayyuma rajulin mamluk, dukkan wani mutum bawa da ake mallakar sa, hajji bihi ahlu, wanda ma'abutansa ko masu shi suka je aikin hajji da shi, famata, daga baya ya mutu, ajza anhu, to aikin hajji ya isar masa. Fa in urfika fa alaihi Hajj, idan kuma ya sami yanci aka yantar da shi, to kuma sai ya sake yin aikin hajji. Sai yake wa rawahu Sa'id ibn Mansur fi sunanihi wa Abu Dawud fi marasilihi wa ihtajja bihi Ahmad wa qala Ibn Uyayna: al-mursal idha amala bihi as-sahabi kana hujjatan ittifaqa. Wannan hadisi Sa'id ibn Mansur ya rawaito cikin sunan dinsa, haka Abu Dawud cikin littafin marasil ya da hadisai mursalai da yawa ciki, wa ihtajja bihi Ahmad. Imam Ahmad kuma ya kafa hujja da wannan hadisi. Wa qala Ibn Taymiyyah, Ibn Taymiyyah ya ce: al-mursal idza amala bihi as-sahabi kana hujjatan ittifaqa. Shi mursalin hadisi idan dai sahabi ya aiki da shi ana ƙirga shi a matsayin hujja. Nan gurin iyakacin duk abin da suka ce kenan, har yanzu ba su bayar da fadakakkiyar warkaswa ba dangane da ya inganta kaulan wahidan ko bai inganta ba. Sun dai fito mana ne saɓani na cewa mawqufi ne ko marfu'i ne. Kaga wannan sai an tabbatar da ɗaya, sannan kuma a yi aiki na biyu, tabbatuwar hadisin sahihi ne ko da'ifi ne, kasancewar sa mursal, kasancewar sa kaza, kila da wani sanadin daban, kila ne ko kan hanyoyi daban. To wannan ya jagoranci da koma waɗansu littattafan don samun hadisin ma akwai jumla guda ɗaya yadda Ibn Hajar bai kawo ba. Kun ji yadda yake: ayyuma sabiyin hajja thumma balaga al-husa fa alayhi an yahujja hujjatan ukhra, wa ayyuma a'rabiyyin hajja thumma hajara fa alayhi an yahujja hujjatan ukhra, wa ayyuma 'abdin hajja thumma utika fa alayhi an yahujja hujjatan ukhra. Jumla ne cikin hadisin, jumla uku. Farko, duk yaron da ya aikin haji ko aka yi aikin haji shi yana ƙarami, bayan ya balaga kila sai ya yi aikin haji. Na biyu, dukkan wani mazaunin karkara, wannan ana magana lokacin annabi, duk wani mazaunin ƙauye da ya zama a garin su ya ƙi hijira daga garin su sai sake je aikin haji, to daga baya bayan ya yi hijira sai ya nuna ta aikin haji. Wannan hukuma ce ga waɗanda suka ƙi yin hijira lokacin annabi na da rai. Sai ake kowa ya tare ya je Madina don musulunci ya ƙarfi, ya kafa daula, ya zo ya rubuta da duniyar kafirci. To duk waɗanda suka zauna a garin suka ce kai garin ma akwai ƙasar na yau za mu je ba, kai wurin ma akwai yanayi mai kyau, kai Madina zafi. Waɗansu ma sun je hijira kawai gurin saboda Madina akwai zafi, lokacin zafi ta tsala wurare da dama zafi, lokacin sanyi kuma ta tsala wurare da dama sanyi. Sai sa annabi ke sa duk wanda ya jurewa zafin Madina, ya jurewa tsananin sanyin Madina, sakamakon ta gidan aljanna. Inda ya zana dan Allah, dan bin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya juya waɗannan al'amura. Wannan ana magana tun lokacin da babu hita ta zo ya daki, babu ta zuwa ya daki, babu kuma AC ta sanya ya daki, dole kowa ya juya wannan zafin. Sahabbai da dama da suka hijira, waɗansu koma suke garin kaɗan ne suka jure zazzaɓi, masassara, gudawa, menene, wahalhalu na rayuwa. Duk wanda ya gudu ya dawowa, sai manzo Allah sai al-madinatu tanfi nas, al-madinatu tanfi khabathaha kama yanfi al-kiru khabath al-hadid, sallallahu alaihi wasallam. Yace Madina tana kore bara gurbi irin yadda zafin wuta ke fitar da tsatsar da ke jikin ƙarfe. To kaga tsatsan nan ta jikin ƙarfe, dan Allah wahala ne ke sa ta fita ko daɗi? Wahala. To kaga sai ta fita. To haka duk wanda yana wajen ɗin nan in ya kasa juriya wahala kuma sai ga ya fita.
Mun ga ku ƙyale su su dole ga sun tafi da gurgure dama, inda sun tsaya ba za su iya jihadi ba. Amma tun da suka baro dangin su, suka baro iyayen su, suka baro komai nasu, suka baro kasuwannin su da gonakin su, suka zo ga zazzaɓi, ga cizon sauro, ga wani duk suka jure wannan ne an tafi jihadi za su yi. Kun gane da kyau? To wannan ta sa sai ake hukuma ga wanda bai je daga wanda bai yi ba bai hijira ba. Duk wanda ya mutum hijira da yake kida to sai annabi sai ba mun gani. Shi yasa ma Allah madaukake sai ce wanda zina amanu wa lam yuhajiru ma lakum min walayatihim min shay'in hatta yuhajiru fa in istansarukum fid din fa alaykum an-nasru illa ala qaumin bainakum wa bainahum mithaq wallahu bima ta'maluna basir. Duk waɗanda suka yi imani sai kuma suka ki hijira su zo Madina, to ba ku ba wani nuna musu wani ƙauna ko taimako. Duk wani taimako da za su yi buƙata ku ƙyale su kanku ba su hatta yuhajiru, in suna son taimakon ku har sai sun hijira. Amma fa in san farkon fi dini dan ya ɗauki haka kan su kafirai suka kai mutane za su mutu su, sai suka nemi taimakon ku cikin addini, fa alaikum an-nasr, to wannan ku a taimaka ku je dan kar a mai ku sai su. Amma ana zaman lafiya, ku kawo mana kaza, ku kawo mana kaza, ku zanzara su, ku ƙyale su kan talar illa ala qaumin bainakum wa bainahum mithaq, za ku taimake su fa sai fa in sun je sun tsokaro faɗa kan kafiran da sun riga sun kulla kadar kautar yake tsakanin su da kafiran sun musulunci din da Madina da Annabi. To sai su waɗannan daga gefe suka tsokane su faɗa, sai ku ƙyale su su je su sai da su a gabza. Amma ku ko riga kun rasa ba hannu za su dakatar da wata yaki. Dan Allah ka duba adalcin musulunci, adalcin musulunci kenan, tsari mai ban kai. Duk kafirai da suke zargin musulunci cewa addini ne da takobi a zare, addini ne sai jini, ba su fahimci musulunci ba. Kun dai fahimci wannan da Khatib al-Baghdadi da kuma Abdiyya al-Maqdisi. An gane ko? Hadisi na sahihi, Sheikh Nasir bin Albani ma ya inganta shi cikin Sahih Jami' Kabir ƙarƙashin hadisi na 2729. Da haka da abin da wannan hadisi ke nunawa zuwan cikin aikin haji na nuna mana cewa duk yaron da aka je aikin haji da shi yana ƙarami, bayan ya girma to kuma wannan bai sauka kansa farali ba, dole sai ya je na farali. Haka duk bawa da aka je aikin haji da shi yana matsayin bawa, bayan ya girma sai ya nuna aikin haji. Haka duk wanda ya zama lokacin annabi ya yi hijira zuwa da annabi ɗin nan har ya zanto cewa daga baya kuma ya je aikin haji, daga baya in ya yi hijira kuma sai ya nuna aikin hajjin sa. Wannan abin da hadisi ke nuna kenan, kuma hadisi ne sahihi.
Assalamu alaikum.
Alaikum assalam.
Malam, kamar idan mutum ya samu wani wanda ya yi masa alƙawari zai biya masa aikin hajji. To idan misali ya san cewa wannan mutumin da zai biya masa dukiyarsa ta haramun, ya halatta ya karɓa?
Idan mutum ya samu wani alƙawari zai biya masa aikin haji, kuma ya san wannan mutumin dukiyar ta haramun ya da ke karɓar ko ya halatta ba. Akwai tsakani a kan wannan, akwai malaman da suke ganin ya halatta karɓa. Saboda kai da ya baka yanzu ba haramun ba ce a hannunka, kai da ya ba. Shi kan misali ce ya shafa, kai in ba za ka iya kashewa. Kun fahimta da kyau? Ba ka sha haramun ba kai, dan da kai ne ka je ka kai ka sabin dukiyar ba, ba ku yi. Wannan ko magana ce mai ƙarfi. Akwai wanda suke cewa a'a, matuƙar ka san wannan mutum ba ya da aiki sai haramun, an sa ko ba za ka yi dukiyar sa ba. Dan ka ɗaure masa gindi kun ya ci gaba da yake nan. Amma idan ka san yana da wani aiki na halal, yana da wani na haram, ya tashi da dukiyar tana da wani tsakanin halal da haram, sai ka ba a yi bambanta ka karɓa a matsayin sai ka karɓi ɓangaren halal ɗin ne. Kaga za ka samu misali mutum yana da ɗan hotel ɗinsa, yana sayar da Coca Cola da Fanta da wane ne da wane ne, kuma wani ɗaya da barasa. Kaga a tsakanin halal da ne sai da Coca Cola, Fanta da Coca da sauran har da yayi da yayi kusa da halal ne, kuma wani ɗaya na sayar da barasa ta kawo ko ya ce ya ce kaga wannan kuma barna. To kuɗin da suke garwaye a wannan halal da haram ne a tsakani irin sai da an ba su tsarin wahidan duk malamai na ne suke da karɓa. Amma in ka san haramun ne kai ka mafi kyau da kai ke dukiyarsa shi ne abin da idan kai ka ɗaurewa wato karya gindi kenan. An gane ku? وعنه رضي الله عنه قال: سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يخطب يقول: لا يخلين رجل بامرأة إلا ومعها ذو محرم، ولا تسافر المرأة إلا مع ذي محرم. فقام رجل فقال: يا رسول الله، إن امرأتي خرجت حاجة وإني اكتتبت في غزوة كذا وكذا. فقال: انطلق فحج مع امرأتك. متفق عليه واللفظ لمسلم.
Haka wani hadisi ne da Abdullahi da Abbas Allah ya kare da gare. Abdullahi da Abbas ya ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana yin hutuba, ya kulu yana mai fada cikin hutubar tasa: la yaqluwanna rajulun bi imra'atin illa wa ma'aha dhu mahram. Kada wani namiji ya kaɗaita da wata mace sai in akwai muharrami tare da ita. Kada wani namiji ya kaɗaita da wata mace sai in akwai muharrami tare da ita. Me wannan magana take nufi? Kowane namiji ne, kowace mace ce. Matuƙar shi ba muharramin ta ba ne, matuƙar shi ba mijinta ba ne ba, su ke ɗanta wurin da za kowa daga shi sai ita, wannan haramun ne. Kaddara da suka ke ɗanta ɗin ma idon sa na rufe, hannunta a ɗaure da an ga kaga ba zai komai ba, wandan ƙarfe ya sa inda aka fi zaɓa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Sai ka dan kai wani ya rage ne. Ke tanto wasu kaɗai a wurin kansa shi ne zaɓa manzo Allah. Shi ne ma'anar la ya kaɗa wannan rajulun bi imra'atin illa wa ma'aha zu mahram. Sai kuma yake wala tusafiru al-mar'atu, kada mace ta yi balaguro, ta tashi daga Kano zuwa Bauchi, ko daga Bauchi zuwa Gombe, ko daga Gombe zuwa Yola, ko daga Bauchi zuwa Jos, ko zuwa Kaduna. Kada mace ce za ta yi balaguro illa ma abi mahram, sai da muharramin ta tare da ita, ko mijinta ko muharramin ta. Kuna jin ko sun da da haƙuri ba ku ne ko ina abin da ya tambaya zai zo kai. Fa kana rajulun, sai wani mutum ya tashi, fa kana ya ce ya rasulullah, inna imra'ati kharajat hajjatan, mata ta za ta je aikin hajji, ai da sai suke mata ta za ta tafi aikin hajji, ya ila ta bin matu wa inni kutubtu fi ghazwati kaza wa kaza, ni ko an rubuta ni cikin sojojin da za su je yaƙi wuri kaza wuri kaza wuri kaza. Ba hali sai ta tafi ita kaɗai tun da kuma zai tafi jihadi. In ko za ku sai zai mai na dawo, yaya za a yi? A iya yin hanzari ganin cewa ni ba na nan ko ayyuka sun yi yawa tafi ita kaɗai, ya zanto ita an keɓance ta daga hukuncin da ya shafi sauran mata. Ta fara sai da muke in talik fa hujja ma'amrati ku tare da jihadin je ku aiki nan tare da matarka sallallahu alaihi wasallam. Wannan shi ne magana mai ƙarfi cikin maganganun malamai, fatawar da ya ce mana nauyi da mutanen da suke siyan kaya masu su kujerar aikin hajji su tafi ita kaɗai. Shi ne zai je da ita ba. Waɗansu malamai sun da kuma suka ce dan amintacciya ce ba komai. Waɗansu suka ce a'a, idan tana cikin ayari na mata, gungu na mata, ba ita kaɗai yake ya babu komai. Waɗansu suka ce idan tsohuwa ce ita, ba wai yarinya ce ba, babu komai. Waɗansu suka ce idan mummuna ce ba kyakkyawa ba, babu komai. Dole kale kale ne. Gaskiyar zance shi ne idan mummuna ce ba komai ne mummuna ba. Idan tsohuwa ce kuma ba komai ba. A to shi ne kale kale. Duk abin da za ka ce idan ka za ce, to kuma akwai mai irin wannan siffar cikin maza. Shi ne maza suke cewa ko mai ta kita lafiya. Duk abin da kake fara ko wanda kuma zai gunta, shi ne zai fara kai. Ba ga wani ba, to ko ta kita lafiya. Duk abin da ka kasa, to kai in ka zo ka ce da wani kuma ne ya ɗauki. Suka ce bugu da ƙari abin da manzo Allah ya faɗa cikin hadisi, la yaqdiranna rajulun bi imra'a. Suka ce rajulun nakira ne, imra'atun nakira ne. Kun gane da kyau? Ga kuma la nafayi ne, wannan kiratu kifiyatun nafi tufidu umum. Idan ya kira ta zo a jerin zancen da yake koyewa ne, to na kira tana shafe kowa da kowa. A rajulun kowa da irin rajul ne, imra'atun kowa iri ce ita. Ai da annabi an turo shi ne don ya isar, ba zai ce mu kai ya shiru in ya san kawai ta kuma ta ce mace ce ban da sokuwa, in ya san ta tafi kyakkyawa ne ban da mummuna, in ya san ta tafi amintacciya ne ban da wanda da annabi da sallallahu ya riga ya aika iya da cewa ita amintacciya ce matar, su mana sun ko ba amintattu ba. Ba haka ba ne ba? To da a ce ban da wanda ban da wanda da annabi ya faɗa, amma tun da yake imra'a ta wanda ya tafi kowa, bugu da kari suka ce ga wannan balarabe yake to ni da an rubuta cikin yau, yaya zan yi? Manzo Allah bai tambaye shi ba, da a nan ya kamata annabi ya tambaya ku kai da kata wai matar ka tsohuwar ku ko yarinya ce.
Mummunar ta kuji ta a mutum sai ta kuma ta amince da tana da zargi kanta. Duk annabi da wannan ba yana cewa mata ta da yake hari ne kuma ya rubuta cikin sojojin kenan ce janye daga sojojin yaƙin zo ka bi ta kuta fita. To duk da ya kamata mazaje su kiyaye wannan ƙwarai da gaske. Duk abin da kake yi, duk wani aikin ka, kasuwancin ka, kamar da kasuwancin ka zo ka yi ibada mai ta kwana 30, kwana 40, mene ne? Duk kasuwancin da kake ba kana yi ne dan ka nemi yardan Allah? Me kake so kana yarda Allah? Ko menene ya biyo da ta da ta sama da fito da ta? In ko ba za ka iya zuwa ba, to cikin dangin ta muharramin ta wanda kanin ta sai ka biya mata kuɗin ya yi tsafta. Dan ba za ka biya mata da kanin ta ba, dan kanin ta ba kanin ka ba muharramin ta ba ne ba, ko wanda ba muharramin ta ba ne ba. Amma da mahaifinka ka ga muharramin matar ka ne, wannan sai ka biya musu suka tafi tare da komai. Amma ka ce shiga cikin ayarin mata ta ji da kanta, wannan duk kuma baka ka saba Allah, ka saba manzon Allah, ko matar ka ya nuna mata soyayya ba, ko alama ba ta nuna mata kana son ta ba. Alamar kana son ta shine ka kasance tare da cikin duk wannan alhalan. Alamar kana ƙaunar ta kuma kana kare hakkin ta kenan. To ya kuma kai ne da ma ba da zuwa ba, ina ga wanda zai tafi je mota zai je mota ta mota matar su za ta je ya je sai mata sabulun sallah da wani da waye da ayyuka da mota a gaisa suna da ko go sai kin dawo, sai kin dawo tare za ku. Haka manzon Allah ke bara ka bar ka tafi kadai ba, ko dai ka aika gida din kan ka ko wanda ya zo ka tafi tare, ka ga muharrami ya bi ta kenan. Ko kai ka bar aikin ka, ka nemi hutun yin ka, ka rufe lambar da ka yi ka je ka kai ka dawo, ka yi alƙawari da bayan sati biyu da kuma da kuke mutu tare. Wannan shine gaskiyar zance. Amma har kai da ka auna ta motar haya kai ta sarka, wannan ba gaskiya ce ba. Amma idan ta mutunta tana da ɗa babba wanda yake baligi, ka zama muharramin ta ne, wannan sai ka fita da ita. Amma idan ya ce da ita, yu ai ka tsara wa garin da yake kenan. Dole sai namiji ne maharam, haka manzo Allah ya ce. Dole sai ka yi da maharami wanda yake namiji kenan. Amma ba za ka haɗa ta da yarta ba, ba za ka haɗa ta da kanwarta ba, da yarta ba, dukkan su suna buƙatar yayin da shugabance su a hanya. Namiji kuma shi ne ke shugabantar mace, ar-rijalu qawwamuna 'ala an-nisa bima faddala Allahu ba'dahum 'ala ba'din wa bima anfaqu min amwalihim.
Assalamu alaikum.
Na'am.
An ɗauka ko mun ɗauka kamar idan tafiyar wuni ɗaya ne kawai zan zo kafin wuni ɗaya ne.
Eh, ko
Ai ba zuwa lokacin da na kwana 3 a hanya.
abin da manzon Allah ya ce a safar, duk abin da zai karɓi sunan safar, awa ɗaya za a yi, kwana za a yi, wata za a yi, a mota ne, a ƙasa ne, a jirgi ne, a safar. Wala tusafiru mar'atu. To kuma a safar shi ne sai kuma kiran zai kuma ke cewa laysa lahu haddun fil lughati wala fi shar'i. A larabci kalmar as-safar ba iyakance ta da wajen kilomita ko mayi. Haka kuma a shari'ance kalmar as-safar bulaguro ba a iyakance ta ba da wajen kilomita ko wajen mayi. Za a tsare kowane gari wata tafiya ce wanda in yi a al'adance a garin mu za a ce na yi bulaguro, to ita wannan tafiyar ce annabi ke nufi. Ita ce tafiyar da za ka yi ƙasar ciki, ita ce tafiyar da ya halatta ka ajiye azumi, ita ce tafiyar da idan ka jiga ta ciki ka rasa abinci za ka ci mutu, ita ce kuma tafiyar da mace da za ta yi dole da muharrami tare da ko mijinta. Dukkan abin da ake nema musamman safar, ma yasbutu alaihi annahu safar, duk abin da zai gaskata kan su sunan bulaguro shi ake buƙata, sawan a jirgi na kasa ne sunan bulaguro. Shi ne muna saurari ina jin wani a Makka wata rana ko Sheikh Abdulaziz bin Baz Allah ya kansa da gafara ko Salih bin Uthaymeen, sai wani ke tambayar sa, to mata ta za su zo daga Riyadh, ni ina Jidda, tafiyar awa ɗaya ce ko awa ɗaya da waɗansu mintuna misali. To daga can wurin sai kaninta ko wanda ya kai ta airport ya yanka masa tiket sai shiga jirgi, ni kuma zan jirgin da in tare ta. To wannan ya halatta tun da ganin cewa a jirgi ne kuma tun daga awa ɗaya ne? Yace bai halatta ba. Ai magana da yake ya ce annabi ya ce tafiya, Allah da ya saukar wa annabi shari'ar ya san za a zo a jirgi, da akwai wani exception da Allah ya yi, amma sai ba ta ya ce ba da haka ta iya yiwa ya riga ya sai masa ticket, an yi boarding pass, har ta shiga screening da ya ƙarshe kuma jirgi ya tashi.
Ba a samu wannan ya yi jinkirin awa 2 ko awa 3 ko gaba ɗaya jirgin ya tashi tangarɗa ta faru ya sauka. Ta iya wa ya tashi wasu tangarɗa ta faru ya sauka a wurin filin jirgin saman kafin ya je zangon tafiyarsa. Shi ne da jirgin karanta ya awa ya wuce bai zo ba, ya ɗauka ba jirgi ya tafi sa. Lokacin da za a kawo ta wurin babu kowa. Ta yi wa sai ya kawo inji ma za ta gama da goma ga kuma kowa ya da wannan ɗaya da shi nan na iya faruwa. Yace ƙarshen abu na ƙarshe ta iya yiwuwa ka tashi a lokacin da ake so, ka sauka lokacin da ake so, amma kujerar jirgin nan mace ne, nan namiji, nan mace ne, nan namiji, maza na tsakiyarsa, kuma nan gurin wannan zai mata magana, wannan zai mata magana, tsammanin ka a maganan nan da hiran nan da kallace-kallacen nan duk da aka ba manzon Allah ba. To shi yasa ka ga a ƙasashen da addini ya ci gaba, a ƙasashen da addini ya ci gaba suna ƙoƙari duk waɗannan matsaloli su gyaggyara su. Fatawoyi suke nema daga malamai, kuma kafin su za ka sha'awa su da suna da tsarin addini sun so idan malaman ƙasar manyan malamai suka ba da fatawa sai kuma su tambaye su wata doka. Dama abin da za ka sha'awa shine wanda an ce ne constitution don sai a daga Qur'ani sai a daga Bukhari da Muslim da menene shine constitution din ba wani abu. Ba wani sakin layi ko yana da nan Qur'ani da inda ka gidan wani da sakin layi dole da ma za ka ga Qur'ani. Eh da ba kuma a cikin gari za ka samu akwai wurin maza da wurin mata da wanda za a tafi dan dai an tafi aikin hajji ne wannan kuma ya ƙarfin ba ya iya kwantar mutum mutane ba mutum miliyan 2 sun zo daga wata ƙasa ko da al'adar ta ko ya za su yi sarrafa. Amma mutum kana zaune a kwanaki normal kwanaki cikin ƙasar Saudiya, idan ɗan taxi ya ɗauke ka kai da matar ka ba zai ƙara ɗaukan kowa ba sai ya sauke ku. Ba zai ƙara ɗaukan kowa ba. In ya ɗauki mace ta zauna a baya ba wani namiji da ya isa su zai zauna bayan nan sai zai zauna a gaba. Har a sauka duk inda za a. Dogon ba su yin public transport nan kusa gwamnati. To dama an riga an yi ta ga ƙofar da maza su shiga ga da mata su shiga kuma ga hijabi a cikin su wa baina kuma hijab. An sun hijabi take daga sai inda mace da ma ya kai ya ce zan sauka a nan wurin ba an ƙara mata wani ɗan bakin da za ta bayyana shi direba mai zuwa ya tsaya ya san mace za ta sauka. Sai ta ka birki sai ya buɗe daidai ƙofar da suke sauka har ya tabbatar ta sauka ko kuma an sake danna mata ma'ana ta sauka da tafi ko magana. To da dalilin da su ana magana lakcara zai zo gane wa mata lakka ba tare da ya gan su ba. Ya zo ya lakka gaba ɗaya a hankalin bai gan su ba saboda an sa hijabi tsakanin amma duk abin da ya faɗa suna ji na'urori na isar musu. In suna tambaya su kuma za su danna kowace kan kowace lakka za su danna wani tambayar haka sai ya tafiya ta kama sai ya ɗauka cewa wato cewa nan da kaza mai tambaya da su tambaya kaza da an ta duk ina duk amfanin kuɗin kenan a yi wannan amori a duniya a je a shiga aljanna kuma amma ga wannan ake more da kuma za a yi kuma a tsara Allah wajen Allah. Wa alaikum salam.
Ana hawan da ne wannan hukuncin ne da mun ji kuma mafi yawa da ma mutane sun sani sai dai zan aiki na shi samun matsala. To kamar a cikin gari kuma aka sami musamman masu hali su ba da dama ma iyalansu matar da ɗaya ko biyu ko uku ko sama da haka duk inda su je a cikin gari ya yadda ko yana gida ko ba ya gida su tafi.
Eh.
To shi kuma irin wannan ya kamata ma a yi.
A wannan ba balaguro ba ne ba. Idan mutum ya zo unguwa cikin gari wannan ba ta dole ya da maharami. Dan idan da haka ne mata da suke zuwa masallacin Annabi da gidajen su ya ce kar kowa ya je masallaci sai da maharamin ta. Annabi ko bai ce musu haka ba. Abin da yake magana balaguro ya sa ta kalma a safari.
Ba da nake nufi ma.
To.
Abin da nake nufi mutum ne ya ba da dama ga iyalansa a cikin gari.
Eh.
Duk inda ta gida mun zuwa ko kasuwa ne ko asibiti ko anguwa ko wani lokaci ne ya ba da damar su ba tare da musamman a ce ya akwai kai ba.
Eh.
To shi da abin da nake nufi.
A yanzu misali mutum ne ya siya matarsa in matsalar ruwa ta kama za ta fita ki je wani wuri in dai cikin gari ne ba sai kin tambaye ni ba. Ta halatta. Ka manta da cewa lokacin da Annabi ke zaune a Madina da shi da sauran sahabbai akwai Annabi ya hijira ya samu Madina ma da sauran sahabban da suke nan waɗansu ma ba su da ban ɗaki a gida sai dai matan su je bayan gari su yi kuma kullum su fita haka. Ko bai hana su ba? Wato su mutane masu da suke ɗauka kullum su zauna a gida kar su je ko ina. Har ma suke kawo da ɗan hadisi wai ita mace tun da ke fita a duniya ko uku da aka yi da fita. To ta farko daga mahaifa za ta fito waje an haife ta kenan. To ta biyu kuma wato sai lokacin da aka fitar da ita daga gidansu za a kai ta ɗakin miji. To Fita ta uku to kuma bayan ta mutu a ɗakin miji za a kai ta kabari. Haka da kuma wannan kasan ƙarya ne. Yanzu ko ana gobara da aka fito ba? Ba ku ga da ne wannan. Ba da labari ne wanda yake ba da abin da yake gaskata shi a zahiri. To kamar kaddara ba ma gobara ba, idan ka fice ka ba fita ba. To kada ku yi kanka ne sai wani gari su ne za ka kada ku wani wani abin da ba gaskiya ba ne ba. Abin da aka ce ita ta duba ita shari'a ba ta ce kada su fita ba in akwai larurar fita ko bukatuwa zuwa ga fita. Amma abin da shari'a ta ce wala tabarrajuna tabarrujul jahil. Allah ya san za su zauna a ɗaki. Galibin lokacin su da na zo ne zama sai a gida. Amma in fita ta kama ba shi yasa ayar ta kawo abu guda biyu, wa qarna fi buyutikunna, ku tabbata a ɗakunan ku. Me yasa ku tabbata a ɗakunan ku? Ba kun za ku da kanku da kayan ku ke sanar ba ku za ku kaza da kaza ya muku. To tare da haka ba ku kar ku fita ba, sai dai in za ku fita kar ku fita jahiliya. Me ya fitar jahiliya? Fita da ado. Wannan ita ce fita jahiliya. Wala tabarrajuna tabarruj al-jahiliyyah al-ula. Fita da haram ta fita ba, amma idan za ta fita ta fita cikin mutunci, ta fita cikin sutura wanda ya ce kanta, kar ta fita cikin ado. Wannan shine abin da shari'a musulunci ta tsara. Sai ta ma kuma fitar ta larura, za su je wurin kaza, za su je asibiti, za su je wurin gidanka, za su je gidan iyayenta, za su yi menene wannan tsari. Za su je kasuwa ko ba za su je ba? Eh? Za su je. Shari'a ba ta haramta mata ba. Me yasa aka yi yaƙin da muka yi ba gaba ɗaya? Mace ce ɗaya cikin wannan zaɓe ta je kasuwa, wani da ya gudu ya mata ba daidai ba. Ta tsaya tana tsaya haja za ta saya, sai ya zo ka san idan mutum ya tsuguna ba zan mutum ka fita ba, sai ya tsaya daga bayan cikin ko yana na abu sai ta ka zanin da suke abin nan. Da ya taka zanin da ta tsaya sai za ta riƙe shi kenan sai zanin ya warware jikinta. Annabi ya ce gaba ɗaya Yahudawan wannan a kore su daga Madina. Kabilar Yahudawan da wannan da Yahudan ya yanko daga cikin su gaba ɗaya aka yake aka kore su. Amma da ke da su daga yau ku dai zuwa kasuwa. Kun fahimci dukkan wani bayan da ke? Sai ita mace abin da ake so ta fita cikin mutuncinta. Kar ta mayar da kullun kasuwa, ai ba inda za ka kullun kasuwa kullun. Misali idan ka ce sai ku je kasuwa, to wasu za su zanto mijin ta ya mutu, ba su da wanda zai sai mata kayan buƙata, ya za su kenan. Kuma ka duba kuma waɗansu mazajen na da suke wani abu, shi ne sai ya bar kuɗin ke a gida, ga kuɗin ke nan ya kuɗe ka ba zai dawo da magariba, ko bai samu san ke nan ba. Akwai hadisi ko? To bari mu magana ƙara wannan hadisin guda ɗaya. Da aka sai a kiyaye wannan matuƙa. Wa anhu anna an-nabiy sallallahu alaihi wa alihi wa sallama sami'a rajulan yaqulu labbayka an shubruma. فقال من شبرمة؟ قال أخ لي أو قريب لي. فقال حججت عن نفسك؟ قال لا. قال حج عن نفسك ثم حج عن شبرمة. An karɓo daga Abdullahi da Abbas ya ce manzo Allah ya zo ne mutum ya ce labbaika an shubruma, yana cewa ya Allah na amsa maka a madadin shubruma. قال ثم قال من شبرمة؟ ويكم من شبرمة؟ قال أخ لي أو قريب لي. Yace wani ɗan uwana ko wani makusanci na, mai yanke hadisi ya shakka ko dai ya ce dan uwana ko ya ce makusanci na. Fa kana sai annabi ce hajjta an nafsik, kai kai wa kanka aikin hajji? Qala la. Yace a kai na kan ban yi ba. Qala kuma ga Allah ce hujja an nafsik thumma hujja an shubruma, to yi wa kanka sannan ka je ka yi wa shubruma. Rawahu Abu Dawud ibn Majah wa sahahu Ibn Hibban والراجح عند أحمد وصفه. أحمد يأتي حديث من موقفه أنا ده حديث من صحيح. وعنه رضي الله عنه قال خطبنا رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم فقال إن الله كتب عليكم الحج. فقام الأقرع بن حابس فقال أفي كل عام يا رسول الله؟ قال لو قلتها لوجبت الحج مرة فما زال فهو تطوع. رواه الخمسة غير الترمذي وأصله في مسلم من حديث أبي هريرة رضي الله عنه. وانا حديث أن ترمذي عبد الله بن عباس ولا هم ما في كذا ذكر حديث عبد الله بن عباس. Yace fa kada na Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, manzo Allah ta da mutum Allah ta gaba da yake ya mana hutuba cikin hutuba ya ce inna Allah kataba alaikum al-hajj, lalle Allah ya wajabta muku aikin haji. Fa qala al-Aqra ibn Habis, sai wani mutum da ake kira Aqra ibn Habis ya tashi Fa qala sai a fi kulli amin ya rasulullah, kana nufin a kowace shekara ne wajibci ya annabi Allah? Qala sai annabi ce law kuntu ala wajabat alhajj marra, sai da na faɗa na ce eh, to da ya zama dole kowace shekara. Ko sani alhajj marra, alhajj ce aikin hajji sau ɗaya ne a rayuwa, kama za da kawo ta tarwa abin da mutum ya daɗa a kan kai sai ya zama tasawu'i kenan. A wata riwayar sau uku annabi na maimaitawa, ya ce Allah ya rubuta muku aikin haji, ya ce ko shekara, annabi ce an rubuta muku aikin haji, shi ko ya ko shekara, annabi ce ku bar na inda na saka ta muku yanzu da na ce in ko shekara da dole ku kun ko ba za ku iya ba, za ku koyi kamar na daidai inda na kuka na yi shiru ku tsaya a nan gurin. Yace duk abin da ya karu kan wannan ya zama tasawuri. Asalin wannan hadisi yana cikin Muslim min hadisi Abi Hurairah. Abin da muka faɗa daidai Allah ya ba mu lada, wanda muka kuskure kuma Allah ya yafe mana. Fa sallallahu wa sallam wa baraka ala nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in.